Magance ta. To a yau akwai cutar da muke so mu yi magana da ita wacce ta zama ruwan dare da ake kira candidiasis ko kuma yeast infection, wanda dukkanin masu magani kawai a nan maganin sanyi suke bayarwa. Ko da za ka yi ta shan maganin sanyi, idan har baka dace ba ko kuma baka yi abin da ya kamata ba, za ka warke daga wannan cutar. Domin ita wannan candidiasis ɗin ana kiranta fungal infection, waton infection ne fungi ɗin nan da kuke ji ko kuma fungus. Bari mu yi shi da gwari-gwari a Hausance kamar cuta ta hunhuna, hunhuna da Hausa, wacce idan ka ajiye biredi ka ɗaure shi ka sa ko abinci ya yi tsami zai yi hunhuna, ko kuma ka sa yatsa a miya za ta yi hunhuna. Duka wannan duka dangin nau'in irin su bacterial fungal infection ne, su suke sabbaba wannan. To wannan sai a yi ta cewa sanyi ne, duka masu magani ku yi ta shan maganin sanyi, musamman mata da suke fama da irin wannan matsalan. Mata, ku sani wannan ba ciwo ba ne na sanyi yadda kuka ɗauka. Ku yi ta shan maganin sanyi har ku je wani maganin ya taɓa muku wani abu daga cikin internal organs ɗin. To ya zama wajibi da mu masu magani da ku masu karɓan magani ku fahimci cutarku domin gudun ku je ku dinga magani daban cuta daban. Domin ita wannan cutar dai mafi akasari an fi samun ita wannan cutan ba wai daga, duk da ana samun ta a saduwa idan har partner ɗin yana da shi, abokin saduwanki yana da wannan ko tana da wannan. Mafi akasari ita dai wannan cutan ta fi damun mata in short, domin shi ne ake kira yeast infection. Wannan yeast infection ɗin shi ke fitar da wani abu dagwalo wanda yake kaman gonorrhea, shi kuma ba gonorrhea ba ne. Ga yadda yake, za ki dinga fitar da abu kaman dusa, wani ma lokacin yanda kika ga rozozo bayan sosuwan masara, haka wannan abun za ki riƙe ki zaro shi, wani lokacin ma a bushe za ki zaro shi da girman shi ki ga. To wannan shi ake kira yeast infection, alaman yeast infection. Ana samun shi ne yayin da mafi akasari akwai wanda suke tsarki da sabulu, kowane irin detergent da ake amfani, sabulun wanki ne kawai ki wanke gabanki. Kuskure ne, domin wannan yana kashe wasu bacteriyoyi masu amfani a jikin gaban mata, sai ki samu wannan. Ko kuma a'a, yayin wasa abokin kwanciyanki ko mijinki ya sa miki yatsa ba tare da ya wanke hannu ba, za ki iya samun yeast infection. Waɗannan su ne manyan alamomi. A kiyayi tsarki da irin sabulu kowane iri mata ku dinga sawa a gabanku. Kuskure ne, ba a ce kar ku yi tsarki da sabulu ba, amma a wanke hannu, amma akwai sabulun da aka tanadar don tsarki wanda ba shi da cutarwa, ba zai jawo muku wannan yeast infection ɗin ba. Sai ku ba ku sani ba, kina ta tsokala yatsa, kina ta wanke sabulu, nan kwa shi yake ta ƙara wannan detergent ɗin da wa'innan acidic ɗin da yake da shi da sauran chemicals ɗin nan su ke ƙara sa muku. Haka suka ce akwai wasu nau'in drugs irin masu allergy, su ma suna iya samun wannan yeast infection ɗin, ko shan wasu magunguna ko da kuwa na bature ne balantana. Haka yeast infection ana iya samun shi a baki, idan mijinki baya brush ko ke ba kya brush, za ki samu yeast infection a baki, yana iya zama a maƙogwaro, a cikin maƙogwaro, yana iya zama a kan daga cikin fata ko cikin jini, cikin jininka yana iya zama duka wannan nau'in cutan. Wani lokacin ma har ya samar da miki ko wani abu. To don haka maganin sanyi kawai ba zai warkar da wannan maganin ba, har sai an yi amfani da itatuwa masu ɗauke da sinadari strong antibiotic a jikinsu, waɗanda suke da antioxidant a jikinsu. Shi kuma antioxidant ɗin nan yakan duk wani abu nau'i da ya shafi cikin jini ko irin su cancer da sauransu duka yana rage kamuwa. Haka waɗanda suke ɗauke da irin su zinc da sauransu, to su ne za su magance wannan. Amma a nan dai in kina fama da yeast infection, to ina ba ki shawara lallai in za ki yi tsarki ku ringa amfani da ruwan ɗumi. A bidiyo na gaba za mu ba ku magungunan da masu yeast infection ya kamata su yi amfani. Wannan a taƙaice ne. Alaman yeast infection akwai jin zafi lokacin fitsari, akwai fitan dagwalo, abu kaman busasshe ga shi nan. Duka waɗannan yana daga cikin irin alaman da kuke cewa na sanyi ne, ko irin su UTI ko irin su gonorrhea, sukan da wasu akwai inda suke kamanceceniya, amma ba su da haɗi, kowanne cuta ce mai zaman kanta.
Jama'a, assalamu alaikum, a tare mu a kashi na gaba domin samun maganin wannan cuta.